Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara ƙaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul Baƙara, sura ta biyu daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya da ikon Allah mun tsaya kan aya ta 37, yau za mu tashi kan aya ta 38, kuma wannan shine darasi na 20 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Babu laifi mu fara da tambayoyin da suka sawwaka daga cikin tambayoyinku. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ilimi, amin. Malam, ina da tambaya kamar haka: yin kunutun wutiri kan menene matsayinsa, kuma ana yin kunutun ne gabanin ruku'i ko kuma bayan an yi ruku'i? Wannan tambaya ta ɗan yawaita kwana biyun nan, ban san dai dalili ba ne, amma dai ina ga tambayar nan an yi ta kusan a takaddun tambayoyi, na ga kusan guda biyar suna tambaya ne akan kunuti, addu'an kunuti da ake a sallan wutiri. Bata ban san dai ko akwai wani abu ba da ya faru, amma dai tambayar ta yawaita. A Shaikul Islam rahmatullahi alai ya yi magana mai tsawo akan matsayin kunuti a sallah da kuma lokacin da ake yi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, volume na 23, shafi na 100. Ya yi maganganu masu dama cewa malamai sun kasu gida uku akan al'amarin kunuti a sallan, musamman witiri da muke yi, musamman kamar yanzu a watan Ramadana. Ya ce maganganun guda uku ne, guda biyu sun tafi extreme end, sun je makura, ɗayan kuma shine tsaka-tsakiya. Ɓangaren farko maganarsu shine wajibi ne inda za a yi kunuti a witiri a yi gabanin a yi ruku'i. Liman yana kammala karatu, in akwai mamu sai ya yi shiru, sai ya yi kunutun, don mafiya yawa gabanin ruku'i a ɓoye ake yi. Magana na farko kenan, wanda wannan ya je ƙololuwa. Sai na biyu kuma suka ce dole ne sai an yi kunuti bayan ruku'i, babu sauƙi akai, babu dama a yi shi gabanin ruku'i, dole sai bayan ruku'i. Sai magana ta uku wacce akan ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, Imamu ahli sunnati wal jama'a, shine cewa ana iya yi gabanin ruku'i, ana iya yin bayan ruku'i, duka ya tabbata a sunna. Ya halatta a yi kunuti gabanin liman ya yi ruku'i, ko kuma gabanin ka yi ruku'i sai ka yi addu'an kunuti. Idan kai wannan ya dace da sunna, don ya tabbata fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya yi a cikin hadisi na Imamul Baihaqi rahmatullahi alaihi.
Idan kuma aka yi bayan ruku'i, wannan ya tabbata shi ma a sunna, saboda ga hadisi riwaya na Bukhari, ga riwaya na Abu Dawud rahmatullahi alaihi. So da haka dukkaninsu guda biyu a cikin magana mafi inganci, da yi gabanin ruku'i da bayan ruku'i, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya ce ya halatta. Amma aka ce dole sai ya zaɓi ɗaya, ya ce to zai zaɓi yi bayan an yi ruku'i, in an ɗago a ruku'i ya fi, saboda fiyayyen halitta ya fi yi bayan ruku'i. So da aka ya ce duk wanda aka yi, amma an kace dole sai ya zaɓi ɗaya, sai ya ce to idan ka yi ruku'i ka ɗago sai ka yi, saboda hujjojin za su iya fin yawa da ƙarfi. Amma dukkanin wanda aka yi ya halatta a sunna. Maganan ɗaukaka hannu a lokacin yin addu'an kunuti ya halatta, shi ma ya tabbata a sunna. Akwai hadisi na Imamul Baihaqi, juz'i na 2, hadisi na 210, da ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Umar ya bayyana cewa annabi ya ɗaga hannu, kuma shi ma yana addu'a din yana ɗaga hannunsa. So da haka wannan ma ya tabbata a lokacin kunuti ana ɗaga hannu idan ana karanta addu'a na kunuti. Sannan kuma magana akan hannun, zuwa ina ake ɗaga shi? A ƙa'ida zuwa ƙirji, saboda hadisi ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, hadisi na 226 zuwa na 229, cewa ana ɗaga hannun zuwa ƙirji ne haka. Amma wani lokaci mu saboda al'ada sai mutum ya haka, amin amin ya Allah amin, saboda wani lokaci muna da san abu na nuna kai bai da dalili, amin amin, sai ya gina haka kamar zai je wajen liman ya karbo, amin amin, haka ga yana gaba. Ba haka ake ba, haka ake da hannun, kada ya wuce kirjinka, ka ɗaga hannu iya ƙirji. Wannan shine sunna. Kuma liman yana addu'a ya halatta a riƙa cewa amin, kuma a riƙa yin amin din fa da imani ne, ba da burgiya ba. Amin amin, haka zaka ji wani lokaci ake yi. Idan muna yi musan ibada muke yi. So ita ibada kuma tana buƙatar nutsuwa. So wanda ya lafazi ya yi amin da nutsuwa da bambanci da wanda bai yi da nutsuwa ba. Kuma amin din ba yi da ƙarfi shi yake sa a karɓa ba, nutsuwarka da ikhlasinka na cewa amin din shi yake da tasiri. So duk irin waɗannan abubuwa mu kiyaye, ba kuma wani abu ne da ake raba a wurin ba, bare kai amin da gagga a miƙo maka. In ana abu ne zahiri sai ka riƙa amin amin a miƙo maka. To wannan bil haƙiƙa duka abubuwa ne da a babi na ladabi ya dace mu kiyaye su. Kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni nasa, juz'i na 4, shafi na 14 har zuwa na 50 da yan kai zuwa jan 55, ya ce yana daga cikin ladabi na sunna idan ana yin kunuti a riƙa yi wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi salati. Kuma salati mafi inganci shine salatin Ibrahimiyya. Ka riƙa ji ana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Duk wanda ka ji ana kiran Ibrahim ɗin nan kuma ya zama ya inganta shine Ibrahimiyya. Yana da riwaya kala kala, duk wanda aka yayi. To ladabi ne a cikin kunuti kada mu yi mukammala ba mu yi wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ainihin salati ba. Kuma a cikin addu'an kunuti yana da kyau limamai su kiyaye wata sunna da yanzu muke rasawa, wanda na cikin as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka kaurace musu. Shine hadisi na Imamun Nasa'i rahimahullahu ta'ala, wanda ya ka hadisi na 1696, da cewa manzon Allah yana addu'an kunuti yakan ce Allah yana cewa subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Ana so idan ana kunuti a karanta wannan kafa uku, subhanal malikil quddus. Tsarki ya tabbata ga wa Allah al-malik, wanda yake ya mallaki komai da komai, sannan kuma al-quddus, wanda yake tsarkakakke, subhanahu wata'ala. So wannan sunna ne a cikin kunuti a maimaita subhanal malikil quddus kaman kafa uku. Wannan sunna ta karantar. Waɗannan su ne takaitattun bayani ina ga kan tambayar da aka yi. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya raya malam, Allah ya raya mana malam ya kuma sa albarka a rayuwarsa, amin. Na gode sosai. Menene hukuncin wanda yake azumi yake wasa da al'aurarsa har ya biya wa kansa buƙata? Kuma menene matsayin wanda ba azumin ma yayi ba? Allah ya saka da mafi alkhairi, amin. Wannan idan na fahimta yana tambaya ne akan masturbation, shine aiki da hannu, istimna, da a riƙa aiki da hannu ana biyan buƙata, mutum har ya kai ga ya fitar da wani abu saboda yana wasa da hannunsa da gabansa, har ya kai ga ya fitar da abu a jikinsa, ko kuma mace ta yi aiki da yatsarta a gabanta. Wannan bil haƙiƙa a cikin magana mafi inganci na malamai shine cewa haramun ne. Wannan shine asalinsa, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana haramun ne. Wanda ya bincike mai zurfi akan matsala shine Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Ya kafa hujja da wasu ayoyi na Qur'ani. Na farko ya ce cikin Suratul Mu'minuna, da Allah ya jero siffofin muminai da ya yabo akan sura ta 23, sai ya ce walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Muminai na ƙwarai suna kiyaye al'aurarsu, ba su iya biyan buƙata sai dai ga iyalansu ko kuma abin da hannunsu ya mallaka. Kaga Allah ya kira cewa only biyan buƙata da ya halatta shine da iyali na aure ko kuma bayi. Ashe kenan bai kawo na uku ba. Inda yin masturbation ya halatta, ya ce da Allah ya ce sai dai kuma a yi da hannu, amma Allah bai kawo ba, sai ya kira iyayen abin da suka halatta, sai ya ce fa manibtagha wara a zalika, duk wanda ya ƙetare wannan iyaka, fa ulaika humul aduna, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Duk wanda bai tsaya a wannan ba sai ya ƙara gaba don ya biya buƙata, Allah ya ce ya ƙetare iyaka. Da wannan sai ya ce wanda ya masturbation ya shiga cikin fa ulaika humul aduna, masu ƙetare iyaka, ya sa kansa a cikin su, don haka bai halatta ba. Wannan ya kafa a cikin Suratul Mu'minuna aya ta 5 zuwa ta 7 kenan. Sai kuma ya ƙara kafa hujja da aya ta cikin Suratul Nur, a sura ta 24 aya ta 33, da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi. Waɗanda suke ba su samu ikon aure ba su kame, su yi haƙuri su kame ha lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ba su ikon yin aure, ko kuma suka yi auren Allah subhanahu wata'ala ya ba su falala dalilin yin aure din. So kula ga wannan sai yake cewa ai kaga a nan wurin Allah ya ce a kame, bai ce a yi masturbation ba. In mutum bai samu aure ba sai ya ce Allah ya ce ya haƙuri har Allah ya bashi. Inda ya halatta a biya buƙata da masturbation da hannu, ana ga wasa da al'aura, da Allah ya ce a yi. Baya ga wannan ya ce ga hadisin Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 566 a cikin Sahihul Jami na Imamul Bukhari, da manzo Allah ya tara matasa yana cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Fiyayyen halitta ya ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu ikon yin aure yayi, saboda shi yake sa ya kiyaye ganinsa kuma yake taimaka masa ya kare al'aurarsa daga sabon Allah. So ya ce wanda bai samu iko ba ina masa wasiya da yin azumi, saboda azumi linzami ne. Da wannan Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala cikin Fathul Bari juz'i na 4 shafi na 119 ya ce ashe asalin azumi yana karya sha'awa, shi yasa ya ce fa innahu lahu wija. Don haka idan mutum yana yin azumi yana karya sha'awa, shi yasa idan aka yi yammaci baka jin sha'awan komai sai abinci da abin sha. Yanzu ba haka ba, abin da yake gaban ka sai dai a ce an kira sallah, an ci kuma an sha. Idan ladan yayi latti minti 3 ko 4 sai ka ji ya fara fatawa cewa an face in lokaci ko ba kira sallah ba ya halatta a sha. Kowa sai ya zama mufti kenan a lokacin. So a ka'ida magana na malamai shine cewa idan mutum yayi masturbation yana azumi, magana mafi inganci azuminsa ya lalace, musamman ittifaƙan idan ya fitar da wani abu a jikinsa dalilin masturbation. Wannan ya zo cikin fatawa ta Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala da yake Nurun ala Darb, da yake a cikin Iza'a na Saudiya, juz'i na 11, a fatawarsa ta biyu yake cewa in dai mutum ya yi masturbation wani abu ya fita a jikinsa, to sai dai ya sake wannan azumi, amma bai ce zai kafara ba, sai ce zai rama wannan azumi din, don ba a kira cewa ya yi jima'i ba balle a ce me ya yi kafara. Sai ya ce wannan yana ɓata azumi kuma wajibi ne ya yi ƙoƙari ya ga ya rama azumin da ake bin sa. Amma in wani abu bai fita bai ce ya yi sabon Allah, amma kuma da ikon Allah azuminsa bai lalace ba idan babu abin da ya fita a jikinsa. Gaba na gaba shine cewa mutum ne buƙatar ta kama shi ya yawa, to the extent that ababe biyu ya sa gaba gare shi, ko dai ya yi masturbation, in kwa bai ba to dole ya yi zina, dole sai ya yi ɗaya. Ya dace haƙura da masturbation ya yi zina ko kuma ya yi masturbation ya bar zina? Na'am. An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Fatawal Kubra, juz'i na 1 shafi na 302. Ya ce in ya zama dole sai an yi ɗaya, to sai a yi masturbation ɗin a babin darura, da a yi zina sai dai a yi wannan, saboda shari'a tana da wata ka'ida shine wa in tazaham adadul masalih yurtakabul a'la min al masalih, wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna min al mafasid, in je Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai. Idan ya zama akwai alkhairai biyu, dole ɗaya za a yi, ba za a iya yin dukkan alheri biyu ba, dole sai dai kai alheri ɗaya, to sai ka ɗauki babban alherin ka hakura da ƙaramin.
Saboda duka biyu ba zai iya yiwa ba, sai dai a yi me? Sai dai a yi ɗaya. Wannan ka'ida na tuna ta dab da zan taho Najeriya tafsirin nan. Saura zan taho, sai ina tunanin ga falala da nake tsammani na yin azumi, na yin umra a watan Ramadana. Sai na ce ko zan tsaya ne na yi ɗaya umra ran 1 ga Ramadana kawai, na yi umra da gaggawa sai na taho. Sai na yi tunanin to in na yi umra ɗin ba za a samu tafsirin 1 ga Ramadan da 2 daga Ramadan ba. Idan na tsaya na yi umuran, wa maslahar kaina yin umuran ya fi in taho, amma ga maslahan al'umma kuma tahowan ya fi. To a ƙa'idan malamai, idan alheri ya zama yana da bakin damo, to ƙa'ida sai a duba wanne fi amfanar da mutane da yawa, sai ka fifita maslahar al'umma akan maslahar mutum ɗaya. Shi yasa ko da rayuka ne ya zama za a yi saving rayuka biyu amma za a rasa ɗaya, so sai a yi saving biyu a rasa ɗaya da a yi ƙoƙarin saving ɗaya a rasa biyu. To a ƙa'ida sai na ga to maslahar da tafi yawa shine a zo a karantar, don mai yiwa a darasin kwana ɗayan nan Allah zai iya sa wani ya zama dalilin shiryarsa. Wannan ya sa sai na haƙura da umra. Da zan tsaya sai an yi 1 ga Ramadan ina yin umra a ranar sai in taho, amma ko na iso ba za a yi darasin biyu kuma ga Ramadana ba. To wannan shine ka'ida, aka samu falala biyu to sai ka ɗauki mafi girma. To mafi girman nan ɗauka, sai na ce to karantarwa ɗin ya fi girma, to sai na haƙura da umra. Sai amin. Sai na biyu, misali barna ne guda biyu, shine wa in tazaham adadul mafasid. Barna ne dole sai an yi ɗaya a kaucewa ɗaya. To a nan ka'idan malamai sai a yi ƙaramar barna a kaucewa babba. To a nan masturbation shine ƙaramar barna, zina ita ce babbar barna ɗin. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya zo ga wasu mutane suna shan giya. Da ya gani sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Sai ya cire kuɗi ya ce a saya musu giya su yi ta sha a bayan gari. Ɗalibansa suna mamaki, kuma malam ka saya musu giya? Ya ce ai Allah ne ya taimake mu da suka zo suke shan giya. Ɗalibansu hankalinsu ya tashi, suka ce malam a saya masu shan giya giya. Ya ce ai suna cikin da barnasu shine ba ku manta ba suna kashe mutane. Aka tsaya da addu'a sai Allah ya karkato da hankalin su koma bayan gari. Yanzu gari sai aka zauna lafiya, babu wanda ake kashewa. So mutane su shagalta da shan giya ya fi sauƙi da mu hana su shan giya zo su kashe al'umma. Sai ya ce ai shan giyan karamar barna ne akan kisa da ake a cikin garuruwa. Ya ce ai ba mu son giyan, amma in za mu raba su da babbar barna sai mu raba su da babba ɗin, mu shagaltar da su da karama, tunda ba zai mu hana duka biyu ba. So a inda ya zama babu dama dole sai an yi barna, to malamai suka ce karamar ake yi, ba a yin babba. Shine ka'ida. Ya ce to dalilin wannan sai aka ce malamai suka ce in ya zama dole sai an yi, to sai mutum ya yi masturbation da ya je yi zina. A nan kuma yana iya zama halal gare shi a halin kunci, saboda ad-darurat tubihul mahdhurat. Idan darura ya kai makura, hatta abin da aka haramta yana zama halal. Misali, kana tafiya a jeji, cin naman mushi haramun ne, amma sai ya zama in baka ci ba za ka mutu, sai ka yi me? Sai ka ci. Sai Qur'ani da kansa ya ce sai ka ci, saboda saving rayuwarka ya fi muhimmanci akan abarin yunwa ta kashe ka. Kai ko naman alade ne, inda za ka mutu ya halatta ka ci shi. Saboda me? Saboda shari'a tana duba maslaha ne, saving rayuwarka shi ya fi muhimmanci akan haramta maka naman alade din. To a nan malamai suka ce ya halatta a yi wannan insha Allahu ta'ala. Wannan shine bayani akai, wallahu ta'ala alam. Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya ba da ikon kaucewa masturbation. Yayi muke da lokaci. Na uku ya ce ma'aikacin gwamnati ne yake, assalamu alaikum warahmatullah malam, tambayoyi na guda biyu ga su kamar haka. Ma'aikacin gwamnati ne yake aiki wajen ba da kwangila, sai wani dan kwangila bayan ya gama aiki an saka hannu a dukkan takardunsa, an biya shi kuɗi, wato contract ɗinsa an riga an yi executing, ya ba wa ma'aikatan nan envelope da kuɗi a ciki, ma'aikacin ya karɓa. Yaya matsayin wannan kuɗi? Na biyu kuma, menene matsayin la'ada da ake ba wa kaman agents kenan a musulunci? Magana mafi inganci, dukkan wata kana da office, kana aikin gwamnati ana biyan ka, ko kana kamfani, duk aikin da kake ana biyan ka, babu wani abin da ba a biyan ka. Sai ya zama kuma wani dalilin aikin da kake sai maka kyauta. Dalilin aikin da kake yi, ba wai personal alaka ba. In kyauta ce personal alaka, amininka ne ko dan uwanka ne ko wanka ko kaninka ko wani oganka wanda daman kuna tare, sai ya maka kyauta ba dalilin ofis ba, ita kyautan halal ne. Amma dukkan kyautar da ba za a maka ita ba sai dalilin kana wani ofis, dalilin ta ake yi, to wannan kyauta ba ta halatta ba. In dai ba za a mun kyautar ba sai dalilin yanzu ina karantarwa a jami'a kaza, sai ɗalibi na yi mun kyauta saboda ina karantar da shi, malamai suka ce in ba personal alaka ba ne, dalilin ni malaminsa ne, to haramun ne a ci kyautar.
So sai ka duba duk kyautar da aka maka wanda dalilin ofis aka yi, ba dalilin a ƙashin kanka ba, to bai halatta ba. Wannan kuma ya zo a cikin Bukhari, da aka yi wani sahabi kyauta, sunansa Ibnu Lutubiyya. Manzo Allah ya tura shi ya karɓo zakka a matsayin shine wakili, agent na karɓo zakka. Da ya je karɓo zakka a can da ya ba aka bashi zakka, sai aka bashi kyautan wasu 'ya'yan awaki da tumaki, shi kuma kyautan amfanin zakkan amfanin gona. Da ya zo sai ya ce manzon Allah, "Hadha lakum wa hadha lakum wa hadha lakum, amma wa hadha uhdiya ilayya." Ya ce manzon Allah, waɗancan awaki da raƙuma da shanu duka naku ne, zakka ne. Waɗannan 'ya'yan awaki 'yan tsamurarrun nan kuma, ya ce albarkan ofis aka ɗan bani, da na karɓo ne aka bani. Manzon Allah sai ya fusata, ba ran Juma'a ba ne, sai hau minbari sai ce, "Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatu in kana sadiqa?" Yace ha ya zauna gidan babarsa mana a kawo mar kyautan in dai da gaske yake. Ya zauna a gida. Duk kyautar da ba za a baka ba sai dalilin ofis, kuma ofishin nan ana biyan ka, malamai suka ce bai halatta ka karɓe ta ba. Ma'aikata za su ji da zafi. Ni ma ta shafe, don asali ni ma ma'aikacin ne. Ta shafe ni, ni ma ma'aikaci ne, kuma tana aiki a kaina da take aiki akan kowa. Bare ma mu malaman makaranta, ɗalibai sun fi son yi mana kyauta. So kula ga wannan, sai ce ya zauna gidan babarsa mana a kawo masa inda gaske yake. Annabi sai ya ce, me yasa ba a bashi kyauta ba sanda na bashi appointment tukuna za a mar kyauta? To wannan ita ce ita kyautar asalinta ana yin ta ne don wani lokaci ka ɗan rurrufa. Shi ɗan adam duk imaninka, idan dai mutum na ma kyauta, yau da gobe da jibi wata ran sai ta yi tasiri akan ka, ka daga kafa inda bai dace ba, in dai kai ba annabi ba ne. Matukar za a baka ɗaya biyu, ko don Allah aka ce aka baka, to wata ran sai ta yi tasiri a kanka. Kuma wannan ita ce irin matsalar da muke ciki a yanzu. Sai ka ji mutum yanzu, ka duba 'yan gudun hijira. Jiya nake magana da wani dan uwa, ɗaya daga cikin wakilan masallacin suna kai taimako can nan, Allah ya saka wanda suka taimaka da alkhairi. A yan wajen 'yan gudun hijira akwai wanda yanzu yunwa tana sa wasu kamar za su halaka, suna azumi, babu abinci, babu abun sha. Amma ana wannan halin sai ya ga mai kuɗi bai taimaka ba, sai ya duba wani babban ma'aikacin gwamnati, sai ya aika masa wai trailer shinkafa 10, trailer shuga 10, trailer madara 10, na gero 10. Dalilin me? Saboda wanda ake kaiwa kyautan oga ne a ofis. Don Allah shi yake da wannan buƙata ko 'yan gudun hijira? Shi da ya baka trailer 10, ka tambaye shi nawa ya kai wajen 'yan gudun hijira, a kawo maka evidence, ba ƙarya ba, ka gani. Ai kai ka san ba don Allah ya ma kyauta ba. Wannan kyauta minista ke bukatan ta ko 'yan gudun hijira? Ina tare da wani dan uwa a nan, wani amina, mun fita, sai wani ya kira shi a waya, wai wani dan siyasa kaza kaza ya kira a waya, ya tura trailer shuga, trailer shinkafa, trailer madara a kai wa na dan siyasa a nan Abuja. Sai ce masa shi za a kai wa? Ya ce ina ne gidansa, muna so mu kai. Sai tambaye malam mai matsayinsa. Na ce babu rufa rufa, ba halal ba ne wannan. Ai a ka'ida gabanin a bashi appointment ya zama minista yake neman taimako, amma a yanzu ai albashinsa ya ishe shi. Amma wai sai a ki maka kyauta, daga an baka commissioner, special advisor, ka zama minista, ka zama director, sai a fara kawowa. Kai ka san ba Allah ake nufi da ita ba. Ai a gabanin ka samu appointment kake buƙata, ba bayan an baka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa Ibnu Lutbiya, ka koma gidan babarka ka zauna mana, ka ce an baka albarkan office. Me yasa sanda na baka ake za a baka? Shi yasa in gyara ake so, duk waɗannan sai ka ce a bana buƙata. In alakar ka da mutum ne personally, wannan tun baka zo office ba kuna da alaka kuma yana maka. Amma dalilin ka samu sai a kawo maka, wannan ba adalci ake ba. Wai kuma sai a ce wai an kawo masa ne wai don ya raba. A'a, ba kuma aikin minista kuma ya zama raban abinci, ai ya wuce wannan. Ai kuma wannan ka walakantar da shi. Ka ba wa talaka su raba mana. Ka je ka samu limamin angonku gaba shi ka ga iya bayani mana, duk sai irga maka gidan talaka. Amma ina minista ya zan talakawa kuma? Waɗannan ai almajirai da kuma talakawan su suka san gidan talakawa. Duk waɗannan abubuwa gaskiya ana yin su ne gaskiya don a riƙa sa mu riƙa compromising amanar da aka ba mu. Wannan shine, babu ɓoye ɓoye. Na san fatawar ta yi nauyi, amma gaskiya in mun yi fatawa ba rufa rufa. In dai abu ya tabbata daga bakin manzon Allah, ko bai mana daɗi ba, za mu faɗe shi. Kuma wallahi wallahi in ba haka na gaya muku ba, Allah zai fushi da ni. Kuma ba na so Allah ya fushi da ni. Wannan fatawar ba ta yi wa 'yan uwanmu ma'aikatan gwamnati da yawa daɗi, amma amana ne, sai dai mu faɗa. Don duk abin da zan yi na addini, in dai Allah zai fushi da ni, to ban shirya wa fushin Allah ba. Gara duk ɗan adam a duniya ce kai fatawar ta yi nauyi, ba matsala. In dai Allah ya yarda da mu, to ba mu da matsala da kowa. Tana da nauyi, amma wannan shine, babu rufa-rufa a cikinta. An yi tambayar zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, wani bayanin yana aiki, amma aka zo wajen ana musu kyauta, a juzi'i na 23, shafi na 548, suka ce bai halatta ka karɓa ba. In dai dan ofis aka maka, to bai halatta ka karɓa ba, kwata kwata bai halatta ba. Akwai Almuntaka fi Fatawi Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan, shi ma an masa tambaya akan wannan a juzu'i na 3, fatawa ta 233, ya ce baya halatta a karɓa. In dai har ya tabbata kana da albashinka ana ba, kai ma'aikaci ne, wannan kyauta ka ce ana hakura da ita. Wannan shine ka'ida. Amma mu zauna muna aiki, Dan kwangila ya zo ya haɗa kuɗi a envelope ya bayar, in yayi ɗaya yayi biyu, to gaba haka kawai za ga takardar sai ka ce a tura ta gaba. Saboda me? Saboda ka san zai baka. To shi yasa gaskiya hanyoyin shaidan suna da yawa, sai mun yi kaffa kaffa. Sai ka ji abin da ka fi ƙarfinsa a cikin brown envelope ₦50,000, sai ya je raba ka da imaninka, kuma mutum ya je ya ci wuta ya tafi gobe kiyama a masa azaba. Amma duk kyautan da ba dalilin ofis aka maka ba, malamai suka ce halal ne ka karɓe ta. Ba wai dalilin ofis ba, wata personal alaka ne da mutum tsakaninka da shi, ko wata hidima kake yi, ko wani consulting aiki kake yi, sai ya maka, ba wai ya shafi ofishinka ba, kana wani aiki ne na daban, dama ta baka. A nan malamai suka ce halal ne, ba a haramta maka kyautar da aka maka wanda ba da shafi ofishinka da ake biyan ka salary ba. So duk wani abin da yake outside office da aka maka kyauta, wannan kana iya ci. In ma ka bari, ka shiga cikin man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnunun. Wannan ana karbanta. Baya ga wannan, tambaya akan kuɗi da ake ba wa agents. Malamai a musulunci, malamai sun ce agent ya halatta idan ya aiki a bashi. An yi wannan tambaya zuwa ga kwamitin fatawa na malamai na duniya, sun ba da amsa a cikin volume na 14, shafi na 264, cewa agent ya halatta a bashi amanar abu ya sayar, a bashi wani abu da ya sawwaka a ciki. Wannan ba haramun ba ne. Amma idan agent aka ce ga gida a nan Abuja, je ka sai da shi naira miliyan 15, na baka, sayar mini, ko kuma menene price in gidan nan? Sai agent ya ce ina ga zai miliyan 15, sai aka ce to sayar, sai je sayar miliyan 17, sai ya ci miliyan 2, sai ya kawo miliyan 15, bai yi bayani ba, wannan kuma haramun ne. Malamai suka ce wannan kuma bai halatta ya ci ba, kwata-kwata baya halatta. Amma sai malamai suka ce to kaddara kuma an bashi, sai na ce price din property na naira miliyan 15 ne, duk abin da ya karu a kai idan ka samu, insha Allah ta'ala kai aiki da shi. Sai je sayar miliyan 20, sai ya kawo min 15 ɗina, sai ya riƙe miliyan 5. Wannan wurin malamai suka ce halal ne ya ci miliyan 5 ɗin, don an riga an bashi iyaka kuma aka ce yana iya cin riba. In an yi agreement ya halatta. Wannan shine fatawar Ibnu Qudama cikin Al-Mughni, juz'i na 5, shafi na 108. Kuma ita ce tambayar da aka yi wa sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce halal ne ya ci wannan kuɗin. So ala in an maka iyaka aka kana iya ci riba, an ka ci riba ta halatta. Allah ya samu wani lafiya, ya ciyar da mu halal. Jiya muna karatu a mun tsaya aya ta 38. Kuri tambayoyi ne lokacin ta karatu, ina ga ma dace a hakura da su ga ko a hakura da tambayoyin nan gaba ko. To Allah ya samu lafiya. Jiya mun kan ayar Allah subhanahu wa ta'ala hana da wa'ucin itaciya, sheje ya yare su, ya sa musu mutuwa zukata suka ci su fahimci da suke ci kai a rabbana zana san taga wa tarhamna nakunanna min al-khasirin. Allah ce fatala adamu min kalin fataba wa tawrahim ya fi lokacin suna cikin aljanna, sai koro su zuwa mandu ayin sa gurin ku sai me ya fa Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna min mi'a, Allah ku sauka ganku fa ima di idan ya min hudan, idan shiya ta zo gari ku ga wuri na, fa tabi a huda, duk wani shiriya, falofun an tsoron bagare wala hum hazanu, baya cikin abun da a baya. Qul min ami an sai kara cewa kara sauko bitu shi kara sauka suna janna sun so sama ne cewa sauka. To a wannan kanabin da ce qul bitu, malamai suna sai son duniya ga da mukanta. To dalilul na habi jami wannan ayar shine da muka samu a nan wurin, shine dalilin sa muka a nan saman duniya ko kawa ka kuwa nan ma mai wuri mai da akan iya sama ɗauka daga cikin daraja da mamaki. Ka je fa ga sarki da doka menene ka ne wanne yake sama kake suna ga nuna da ɗauka da makarkar sama, amma duk ga an ce ne cikin kasa, to maka wuri ne hala. Sai sa za ka je irin print da ake fitar da mai iyaka irin wanda madi ko shirin super na US, sai ga a cikin, saboda an ce a kasa kanci ne da aka su daga alwa saman da nan ci da ko kuma an ƙara ne saboda ida alhawa a fitowa cikin da sauka ai shine kul na min hami'an cikin taga. Malamai suka bito uku ya jami'i kullu da haka jama'a da jama'a ga uku. Malamai suka ce nabi da Hawa, Iblis, sannan da zuri annabi zuri gaba shine la habi hajan gaba ɗaya ku fita. Ma kalmar ma asinta in ma nunun daga fun sai alif nunun ga mimun, asali shine in ma, amma fasaha ce in na sharadi shartiya conditional an a ce statement da ake a programming language in da sharadi in haradi ma din kuma za'ida ne litau har ya atikum mi gare ku da wuri na shirya.
Allah ya ce a shiryar da ta ku ba aka mimu shine aka idghami nunin cikin arabu, sai aka man ga saki na ga mai a can idgham gunna. So tunda nunin din sai ga da shiga gaba, so sai ga in gunna wurin. So da fa imma ya'ti in kuma dabi'o me take wa fi'ili mudari'i a ka'idan hau Arabic grammar take ma? Na'am, na'am, la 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 la, me take? Tana sukuni. Idan ta zo ka'ida tana sukuni, har kan yi wa ainihin mudari'ai guda sukuni. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasan. Ka'ida in ta zo an Arabic grammar, gaba tana sa sukuni, tana daurewa ne, za a yi tightening letter na gaba. Amma nan gashi ta zo kuma an ce ya atiyanna sukuni ba, me dalili? Da a dalili kuma akwai nunin taukid yatiyan, to akwai nunin na emphasis, an sa nunin dan a ƙarfin magana. To in nunin taukid ya gamu da sukuni kuma me ake yi? Ana goge sukunin sai zama fataha. To shi yasa wannan sukuni bai bayyana a wurin ba. Fa imma ya'tiyannakum, ana fatan tabbas zai zo zuwa gare ku, minni, daga gare ni, hudan, shiriya, inji Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce shiriya da Allah zai turo mana shine zai ci gaba da turo manzanni don su riƙa tunatar da mu saƙon Allah cewa kar mu yadda da Iblis, ga abin da ya cutar da babanmu Annabi Adam da Hawwa'u. To wannan shiriyar shine annabawan da ake turowa. Babu annabin da Allah ya turo face ya yi ta wa'azi wa al'ummarsa akan sharrin Iblis, cewa fa shi ya koro babanmu Annabi Adam da mamarmu Hawwa'u daga aljanna. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi shirya da muka turo annabawa da shi na Qur'ani, na Attaura da Zabura a zamanin da aka turo su, faman tabi a hudaya, Allah ya ce duk wanda ya bi wannan shiryar da na sake turowa da ita, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da shi. Me ake nufi na tsoro a nan wurin? Shine baya jin tsoron gaba. Duk wanda ya bi shiryar Allah to baya tsoron gaba, bi ma'ana baya tsoron da zai rinjayar da shi ya ga yana bautan Allah kuma zai je wuta, wannan ba zai yi ba. Sai dai mumini ana so ya zama bainar raja wal khawf. Rayuwar ke zama wata ran kana kwaɗayin aljanna, wata ran kuma kana tsoron wuta, ya zama kana in between. Son samu ma su zama 50-50 ne, da kwaɗayin aljannan ka da tsoron wuta ya zama 50-50. Idan ɗaya ya rinjayi ɗaya a wurin da bai dace ba, barna na faruwa. Idan mutum zai yi zina, me dace tuna? Sai ya ji tsoron azaba. Amma idan mai zina kuma sai tuna wallahu gafurur rahim, to akwai barna a ciki. A ka'ida kuma sai tuna nabbi ibadi anni wa anna azabi huwa al-azabul alim, sai tuna azabar Allah. Idan mutum kuma zai yi sallah, me dace tuna? Kar ya riƙa tuna wuta, kuma sai ya riƙa tuna ni'imar aljanna ga wanda ya bi Allah ya ibada. To shi kuma sai ya zama mai yana kwaɗayin aljanna. Duk lokacin sabon Allah idan za ka yi, kar ka tuna gafara, tuna azaba. Lokacin bin Allah kuma kar ka tuna azaba, tuna rahamar Allah. To shi yasa ake so mu zama rabi rabi. Amma duk lokacin da kuma za ka yi ɗayan, to in sabon Allah ne to tsoron azaba ya rinjaya, idan biyayya zuwa ga Allah ne kuma kwaɗayi da ƙaunar aljanna ya rinjaya. To haka ake son mumini ya zama a rayuwarsa. Shi khawf, malamai suka ce duk wanda ya bi shari'a shine wanda ya bi annabin da Allah ya turo, kamar mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi Qur'ani, sannan mu bi sunnarsa. To wannan shine faman tabi a hudaya. Idan yau ka yadda da Annabi Muhammad, ka bi Qur'ani, kuma ka bi sunnarsa, to ka zama musulmi na ƙwarai. So duk wanda ya wannan, Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su. Saboda tsoro kuma shi fil mustaqbal ne. Kullun ka ji ana maganan tsoro, to ana maganan abin da zai faru nan gaba ne. Baka tunanin me zai faru nan gaba, ko a hanya ga 'yan fashi, gabanin a maka fashi to kana cikin tsoro saboda ba a yi ba. To shi yasa aka kira tsoro, to abin da zai faru gaba ne. So fala khawfun alaihim, ba sa tsoron gamuwa da Allah gobe kiyama. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Bakin ciki kuma yana faruwa a baya ne. Duk time da kaji ya ce kai bakin ciki ya ishen, to abin ya riga ya faru. To shi yasa ba sa kuma bakin cikin barin duniya, saboda shi a baya yake faruwa, amma tsoro kuma a gaba ne. So don haka duk wanda ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi imani da Qur'ani, ya bi sunna, baya tsoron gaba, shine lahira. Kuma idan zai bar duniya baya bakin cikin barin duniya. Shi fata ma yake, Allah Allah yake koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu a cikin su. Mafhumul mukhalafa, wanda bai bi shari'ar Allah ba kuma gaban akwai tsoro, bayan kuma da ya bari akwai bakin ciki. Allah ya kare mu. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Walladina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, ula'ika, masu waɗannan siffa, ashabun nari, su ne mabu ta wuta, hum fiha khaliduna, idan suka shiga ciki za su dawwama.
Walladina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafurta. Asali ai kafaru bi ish? Bil amri, wa kadhabu bil khabar, shine ayar. Waɗanda suka kafurce wa umarninmu, shine Allah ya ce a kaɗaita shi, shi ɗaya ne, suka ƙi yadda. Allah ya ce a yi musulunci, suka ƙi, kaga shine kafaru mai da umarninsa. Allah ya ce a bi annabinsa, suka ƙi binsa. Allah ya ce a bi sunna, suka ƙi. To duk inda ka ji an ce kafurcewa, shine an kafurce da umarni, saboda ba a kafurcewa abin da ba umarni ba. Wa kazzabu, suka karyata. Me suka karyata kuma? Labari. Duk inda ka ji an ce ya karyata, shine an gaya mar wani story ne ya ce ba gaskiya ba ne. An ba shi labarin wani abun da ya faru, sai ya ce ba haka ba ne. So haka kafaru, sun kafirce umarni da muka bi na Qur'ani da abi Annabi Muhammad, kuma ayi imani da Allah shi kadai ne, kuma abi sunnarsa. Wa kazzabu, kuma suka karyata labarin da muka ba su a Qur'ani, shine wa kazzabu, suka karyata. Shi yasa a cikin Suratul Araf Allah yake cewa wanda suka yi wannan ba a buɗe musu kofofin aljanna, ƙofofin sammai, ba za ma su shiga aljanna ba, Allah ya ce.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Magana sai Qur'ani. Allah ya ce walladina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sai ya ce me? Wastakbaru anha, suka yi girman kai. Girman kai shine kafaru biha, don shi Iblis aba ne wastakbara. So da haka girman kai din shine kafircewa Allah. Wastakbaru anha, Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sammai ba. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. In kuwa kana tsammanin za su shiga, to ga misali. Allah ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, ba wai zare ba fa, a'a, raƙumi. Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba har sai raƙumi ya wuce da ƙofar allura. Shine a baka allura ɗinki, sai a ce to ga raƙumi ya zo ya wuce. Ai raƙumin ko yanzu aka haife shi, ai ba zai wuce ƙofar allura ba. A ce da ya haife shi bai ci abinci ba, ai ba zai wuce ba. So sai an ba mutum allura da ake ɗinki da ita, ce to ga raƙumi ya shiga ciki ya wuce. Idan ya wuce za ka shiga aljanna. Kaga iya magana na Allah subhanahu wa ta'ala. So shi yasa duk abin da yake kai mutane wuta su ne ababe guda biyu da aka kira ayan nan. Malamai suka ce shine kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labarin da ya bayar. Waɗannan su suke kai mutane biyu da wuta. Da wannan Sheikh Uthaymeen rahimahullah ke cewa, ya ce huma asasan lil kufr, waɗannan su ne tushen kafirci guda biyu, su ne two pillars na kafirci, shine a kafircewa umarnin Allah, sannan kuma a ƙaryata labarin da ya bayar. Duk wanda ya samu wannan sifa biyu, to ya haɗa ainihin pillars ɗin kafirci gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da muke, ko da ba za mu iya yi ba, idan umarnin Allah ne, kar ka kafirce masa. Kar a kaya maka hadisi ka ce kai waɗannan hadisan naku ba a haka. Ko imaninka bai kai mu ba, sai ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon yi, bakinka alaikum. Amma kar ka kuskura kai bakin magana game ga umarnin Allah. Kuma duk labarin da Qur'ani ya bayar, kar ka karyata, da wanda ya dace da hankalinka da wanda bai dace ba. Ko dan Bahaushe ya ce wai shari'a me? Shari'a fintin kauɗin hankali ne. Ita shari'a ba ta saba hankali, sai dai level ɗinta ya wuce hankalin. Yanzu misali, wannan mobile phone ɗin, idan za a tada kakanninmu da suka koma zuwa ga Allah shekara 50, sai ka riƙe haka, sai ka riƙa salamu alaikum, yayi kun isa Maka? Eh wallahi ɗazu muka isa, mun yi umara. In kana a gaban kakanka da ya koma zuwa ga Allah 50 years, zai ce wannan sihiri ne. Ai kaga bai saba wa hankalinsa ba, technology ne ya wuce hankalinsa. Ai ba saba waye ba, a cikin hankalin ake. Amma kana yi sai ya ce sihiri ne, bai yadda da shi ba, saboda hankalinsa ba zai kama ba. Yau sahabbai su tashi a ce musu wai daga nan Najeriya zuwa Madina awa 4 ka je ka, ai ba za su fahimce ka ba, saboda zamanin su ya saba da wanda. Haka shari'a ba ta saba hankali, sai dai gejinta ya wuce hankalin ne. Don ko a duniyance technology akwai wanda ya sa ya wuce hankalinka, bare kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mai technology gaba ɗaya. So da haka shari'a ba ta saba hankali, sai dai ta wuce hankali. Hankalinka akwai gejinsa, to akwai inda ake wucewa, to tana wuce hankalin. A wuce hankalinka, a wuce hankalin malaminka, a wuce hankalin malamin malaminka, saboda shari'a ba ta da iyaka, saboda ta Allah ne subhanahu wata'ala. So in dai ku ashe dan adam zai aiki da mobile phone, Ɗan shekara 50 da ya koma ga Allah ya ce sihiri ne, kaga ai bai saba wa hankali ba, sai dai ya wuce hankalinsa, don ya rayu a zamanin da babu wannan. So shi yasa ka'ida akwai laburra da Allah yake bayarwa, ba kowanne ne hankalinka ya kai ya fahimta ba. Ko wani ne yayi kuskure zai yi magana ya baka labari sai ya ce Allah ya ce, kuma maganar ba haka ba ne, kar ka ce ƙarya ne, sai ka ce a'a, Allah ya faɗa, eh, in dai Allah ya faɗa na yadda, amma nuna mun inda Allah ya faɗa. Saboda kara da maganar Allah, ko a kuskure jingina Allah, kar ka ce kai ƙarya ne, a'a, ba a haka. Shi maganar Allah ko wani ya yi kuskure sai ka mata kara, in dai Allah ya faɗa na yadda, amma dai ni gaskiya ban ga inda Allah ya faɗa ba, sai a nuna mun. Amma in ya tabbata Allah ya faɗa, mu ba ma inkari da maganar Allah. Amma kar ka kuskura bakin ka ya ce a mu ba mu yadda ba. Wannan yana da hatsari. Shi yasa duk wanda ya kauce wa kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labaran laburran Allah subhanahu wata'ala yayi nasara. Kishiyar wannan shine kai imani da umarnin Allah ka kuma gaskata dukkan labarin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar. Ai kaga me ya kwari Yahudawa zamanin manzon Allah da mushrikai da munafukai, da aka ba su misali da gizo-gizo, da aka ba su misali da kuda. Amma kaga yanzu ake sai ka fahimta, saboda ci gaban zamani ya ƙara fito maka da abun fili. Da muka yi discussion ana gwanda bai fahimta ba, amma a da tun da zamanin su bai kai a auna abun a gan shi a zahiri ba, sai suka ce ba haka ba ne. Har ma suna inkari, me zai za a ba da misali da kuda, a ba da misali da gizo-gizo? Amma kai yanzu sai ka ga misalin yana ƙara maka imani. To wannan shi yasa ko da abu hankalinmu bai kai ya fahimta ba, in dai Allah ne ya faɗa kawai mu ce mun amince. Allah ya ce masu wannan siffa ula'ika ashabun nari, wanda suka kafircewa umarnin Allah suka kuma ƙaryata laburran Allah, to su ne ma'abota wuta. A ka'idan nahau, walladhina kafar, wanda suka kafirce shine muftada. Muftada shine a matsayin noun ko? Ula'ika ashabun nari kuma shine matsayin khabar lil muftada din. Khabar din shine ula'ika ashabun nar, jumla ne khabariya. So wanda suka ƙaryata makomasu wuta. So wannan shine abin da ke describing mubtada din, shine yana bayyana makomasu ita ce wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wuta. Allah ya ce hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin. Malamai suka ce in aka shiga wuta ba a fita. Ita wuta in dai kafiri ne shiga baya fita, amma musulmi idan ya je prelim yana iya fita a cikinta, ko yayi remedial a cikinta zai iya fita. Remedials, Allah ya kare mu daga yi ko risitin ba ma fata. Allah ya sa directly mu shiga aljanna babu shamaki. A filin kiyama ma Allah ya yafe mana hisabi. So amma kafiri idan ya shiga wuta baya fita, don a nan Allah ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta din. Wasu malamai suka ce ana iya fita a wuta, amma gaskiya Qur'ani ya tabbatar da ba a fita in dai mutum kafiri ne, kuma wutar ba ta kare, ba ran da za a ce ta kare. Shine asalin din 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 da ake faɗa, shine babu ran da za ta kare, don Allah ya kira wuta na kafirai da ayoyi guda uku, ya ce abadan, khalidina fiha abada. Na farko cikin suratul Nisa'i da ya ce me? Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa, sai ya ce illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Kaga ya kira abada, kuma kafirai ya kira. Sai kuma cikin suratul Ahzab da ya ce me? Inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira, sai ya ce khalidina fiha abada. Anan ma ya kira abada. Sai suratul Jinni ya ce wa may ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. A waɗannan ayoyi uku aka kira kafirai aka ce za su shiga cikinta su dawwama dindindin babu iyaka. So da haka duk wanda ya mutu a kafircin ya shiga wuta baya fita. Amma musulmi yana zuwa yayi remedial sciences ko yayi preparatory ya tukunne da ya koma aljanna. Allah ya kare mu daga remedial din wuta. Allah ya kare mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, uzkuru, ku tuna ni'imati, ni'imata, allati, wacce an amtu alaikum, na ni'imanta, na ni'imta akanku, wa aufu, ku cika, bi ahadi, da alkawarina, ufi bi ahadikum, zan cika muku alkawarinku, wa iyaya, ni kadai, farhabu ne dace ku ji tsoro iyakan jin tsoro. Ya bani Isra'ila, kalmar bani asali a Larabci ana aiki da ita ne wajen bayyana jama'a maza. Amma idan ana ishara zuwa ga kabila sai aka ce bani, to yana shafan maza da mata.
Kaman ya bani Isra'ila, ya bani Adama khuzu zinatakum. Duk wannan ya hada maza da mata, don an kira jinsi ne na al'umma wanda a cikinsu akwai maza da mata. Amma in dai a ordinary Larabci ne, vocabularies na Arabic, in kana magana sai ka ce banu fulan, kana nufin maza ne kadai. Amma in kai ishara ga kabila kake nufi, to ya hada maza da mata. Isra'ila, kalmar Isra'ila asali suna ne na Yaqub alaihi salam. Shi kuma Yaqub ɗa ne na Ishaq alaihi salam. Ishaq kuma ɗa ne na Ibrahim alaihi salam. So da haka Yaqub bunu Ishaq bunu Ibrahim shine Yaqub ɗan Ishaqa, Ishaqa kuma ɗan Ibrahim. To shi Yaqub ɗin shi ake kiransa da cewa Isra'il. Ma'anan Yaqub ko Isra'ila kuma a harshen Larabcin an fassara ma'anansa shine Abdullahi, shine ya bani Abdullahi kenan. Wato Abdullahi shine Yaqub. A yaren su aka ce Isra'ila ana nufin Abdullahi, shine bawan Allah. So daka sai ya zama jama'ar da suka fito tsatson tsatsonsa su ne al-Yahudu wan Nasara a lokacin. To ana ce musu banu Isra'ila, ‘ya'yan annabi Yaquba shine Isra'il ɗin, wato kuma ma'anan Yaquba ko Isra'il shine bawan Allah. So ‘ya'yan bawan Allah ana nufin Yahudawa da Nasara, dan sun fito daga Yaqub ne bunu Ishaq bunu Ibrahim alaihi salatu wassalam. So duk inda ka ji an ce banu Isra'ila, annabi Yaqub ake nufi, kuma ma'anansa Abdullahi. Ya bani Isra'ila kuma ya ku ‘ya'yan da kuka fito tsatsonsa, ya ku mabiyansa. So waɗannan da su ake magana. To anan sai Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin banu Isra'ila, su ne Yahudu da Nasara, don waɗannan sura an saukar a garin Madina ne. Kuma a lokacin a garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, makwabtansa akwai Yahudawa, akwai Banu Qainuqa, Yahudu ne, akwai Banu Nazir, Yahudu ne, akwai Banu Quraiza, Yahudu ne. Su kuma abin da ya kawo su Madina, sun karanta cikin Attaura cewa annabin ƙarshen zamani zai yi hijira daga wani wuri ya dawo garin Madina ya zauna. To kowa a cikinsu sai hada kayansa gaba ɗaya da kullin kayansa da iyalansa sai koma wurin, wai yana fatan ya zama shine annabin ƙarshen zamanin. In ma ba shi bane, to a samu a cikin 'ya'yansa ko jikokinsa, a dai tsatsonsa annabin ya fito. To kuma sai suka yi ta jira, sai Allah ya kaddara ba a cikinsu ba ne, sai ya ɗauko maraya wanda babansa ya koma ga Allah tun yana cikin babarsa, kuma ya zo duniya tun bai gama shan nono ba mamarsa da koma zuwa ga Allah. Shine ya asalin maraici kenan, baka ma taɓa shekan iska tare da babanka ba a duniya, kuma kana zuwa duniyar mahaifiyarka ta haife ka kuma ta koma zuwa ga Allah ta barka. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Allah idan zai yi ni'ima baya duba gatan mutum, kawai sai duba wanda ba kowa ba sai ya bashi. Sai ka ga wani mutumin ƙauye ne, garin su ƙauye ne, amma haka sai Allah ya ɗaukaka shi kuma ya mulki in birni, kuma dole sai ya yi mulki, shi Allah ya bawa. Haka Allah yake abinsa. Don Allah ya jarabe mu, mafiya yawa za ka ga lokaci ma Allah yakan ba mutumin ƙauye ya yi mulki. Duba Amerika, wa yake mulkansu? Asalin zuriyarsa daga Kenya ne fa. Kenya ai ko Najeriya bata kai ba. Kuma sai Allah ya dora suna ga su ne super powers, kuma duk yadda aka yi shi ne shugaba, kuma dole a saurara masa. Wai dole gyada ta yi mai in ta ki da sha me ta sha matsa. Wannan shine ka'ida, haka Allah yake yi. Sai ya ɗauko shi ya bashi. Shine sai suka kafirce masa, sun san gaskiya ne, sai suka ce kai ba mu yadda ba. Shine falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, gaskiya ta zo sai suka kafirce. Allah ya ce to ku tuna ni'imar da na ni'imta muku, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na muku. Wato ka'ida malamai suka ce in kana wa'azi ko kana jan hankalin wani akan kuskure, abin da ke sa mutum ya appreciating ya gamsu da bayananka, ga yamar ni'imomin da Allah ya masa. In aka tuna maka ni'imomin da Allah ya maka ya ishe ka hujja. Yanzu ni'ima da in kana ji baka da kuɗi, kana gidan haya, baka da kaza, baka da komai, kaddara rigar ka ɗaya, wannan ka ɗaya, kaddara rabon aljihunka da naira 1 ta shiga yau wata 7. Ka tuna fa da Allah ga dama sai ya ka kaman kaguwa ko kunama, ko Allah ya ka kaman maciji. Idan Allah ya ga dama sai ya ka kaman yanzu, sai ya ka kaman mai kaman bushiya. Da Allah walakanci bai kai bai isa ba, amma sai yi ka mutum kuma yi ka musulmi. Inda ya ga dama sai tara maka duk arzikin duniya na ma sai yi ka kafiri, baka yadda akwai Allah ba, ai ba a samu komai ba. To shi yasa kullun ka tuna fa Allah ya yi ka mutum lafiyayye. Wasu na kwance a gadon asibiti yanzu, shi bai ma san an shiga Ramadana ba balle ya azumin, kuma dan uwanka ne musulmi. Shi bai ma san yanzu ana Ramadana ba, tun da aka shiga har yanzu bai san ina yake ba ma gaba ɗaya. Kuma yanzu duk shinarin sai in zaka tambaye shi me buƙatar zai ce lafiya. Kai yanzu dan kana da lafiyar ne kake maganan duniya. So shi yasa kullum mutum idan yana so ya gode wa Allah ya bi Allah, ka zauna ka irga ni'imomin da ya maka. Kuma Annabi ya ce kar ka duba wanda suka fi ka, duba na ƙasa da kai. Yanzu kana zaune a nan wurin, kaddara kayi digiri, kaddara waɗanda kuka yi primary school mutum da suka kai ka a cikin ajinku, Ka kaddara ka yi primaries 1970 kaza, 1960 kaza, 50 kaza, ka zauna ka nutsu da Allah, a primaries mutum da suka kai kamar ka ajinku, ka yanzu ka yi scanning ajinku, su 50, 60, waye ya kai ka? Dawo secondary school, ka irga nawa suka fi ka, nawa ka fi su. Ka dawo jami'a, nawa suka kai matsayinka wanda kuka yi aji ɗaya? Wannan nan tun da kuka gama digiri har yanzu bai samu aikin yi ba. Kuma waɗanda suke damun ka da waya da text message da Allah dan ba mu abin buɗe baki, colleagues ɗinka ne. To kar ka duba na sama da kai, duba wanda suke ƙasa da kai. Mutum nawa ne wanda kuka tashi tare kuma Allah ya sa kana gaba da su a yanzu, sai dai kai ka taimake su. Sai ka gabanin ka ga biyar a gaban ka, a ƙasa da kai akwai guda 50, amma duk ka manta. Tunaninka shine akwai allaji wanda yayi kaza, allaji wani wani kai, ya Allah mu ma ba mu. Duba na baya da kai wanda yanzu nan ya dame ka da text da waya da Allah a taimaka mana. Idan ganin ka ya gani ka yake kamar wani Lailatul Qadr ya gani shi a rayuwarsa. Wanda to shi yasa ka'ida mu tuna ni'imar da Allah ya mana, kar mu kafirce masa. To shi yasa Allah ya tuna Banu Isra'ila ni'imar su. Banu Isra'ila na daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, saboda su ne fa Allah ya sa zafin ranan nan ba sa jinta. Idan suka ji zafi zufa haka, sai Allah ya sauko da girgije, sai a musu inuwa, divine umbrella, divine one. Haka za a musu inuwa da girgije, ba sai ka sa sai an fitar da wata rumfa mai aiki da wutar lantarki ba. Kuma su ne waɗanda idan ba ka da abinci kawai ka ce ina fa jin yunwa ba abinci, sai Allah ya turo maka abincin daga sama. Abincin da za a turo maka akwai na sha, na shan nan kaman ka ce za a turo maka zuma da madara da ruwa. Na biyu kuma a turo maka 'ya'yan tsuntsaye wanda kuma suke an yanka, an dafa, an gasa. Kaga ba magana rikicin yankan wane ne, an riga an huta. Kawai kai ka san automatically mala'iku suka kawo. Wannan shine ni'imar da Allah ya musu. Aran madin Qur'ani a 57 a suratul Baqara. Wa dhallalna.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ni'imomin guda biyu ke bayan sa, ni'ima ta duniya, akwai ni'ima kuma ta addini. Ni'ima duniya ana ce wa zallalna alaihimul mama, mun musu inuwa da get out. Kawai Allah suna jin zafin rana, kawai sai ka divide kawai sama ga maka ita, sai lokacin da baka sai to ta ɗauke isa haka yanzu so na ga rana, sai Allah ya dage ka ita. Wa anzalna himul manna, ana saukar musu da manna, abun sha zaki, kaman ka kana son kana nono, kana son yogurt, kana son zuma, turo musu. Salwa kuma tsuntsaye ne. Haka za a yanka, a yanke, a gyare, a dafe. In a gashe ne a kawo maka, in pepper soup ne a maka, idan duk irin gashin da kake so ake kawo maka, babu wani hidima da zaka sha. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ci daga dara dan abin da muka baku. Wannan shine ni'imar duniya. Wa ma zalamuna, sai suka kafirce wa Allah. Duk da wannan ni'ima suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya musu ni'imar lahira, shine babu jama'ar da Allah ya turo annabawa da manzanni a cikin su irin Banu Isra'ila. Idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka, ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Allah ya ce mun baku annabawa da yawa a cikin ku, zai wahala haga zuriyar da babu annabi a ciki, kuma muka sanya ku ne sarakuna. Allah ya ce muka baku abin da ban bawa da yawa daga cikin mutane ba. Wannan shine kuma ni'imar addini. Allah ya musu ni'imar duniya da ni'imar addini, amma duk da haka ba su fahimci ni'imar Allah din ba. Su annabi ya fara yi wa'azi a garin Madina, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da ya akan ku, shine ake gaya musu. Ku tuna ni'imar duniya, ko ce fa ne ba kwa yi. Ku tuna ni'imar lahira, annabawa a cikin ku zai wahala samu wanda bai da dangi da annabi. Wa aufu bi ahadi, ku cika alkawari na, anji Allah, sai in cika muku alkawarin ku. Alkawarin Allah mun kira a baya, na farko shine ku yarda da Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Na biyu shine tsaye da sallah da ba da zakka da imani da manzannin Allah da taimakon su da ba wa Allah rance, shine taimakon addinin Allah. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Waɗannan guda shida, ga biyar a nan, ga ɗaya a waccan aya ɗin, in an tara sai ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Shine ufi bi ahadikum, ku cika alkawari na yadda da Allah ɗaya, Annabi Muhammad manzon Allah ne, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi imani da manzanni, ku karfafe su, ku taimaki addinin Allah da dukiya. Ni kuma zan cika muku alkawari, ufi bi ahadikum, shine la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku kurakuranku, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku lambunan aljanna. Kaga kana cika alkawarin Allah, to Allah zai cika. Shi ne sai ake gaya musu ku cika wannan alkawarin, ai Allah ya gaya muku.
Wa iyaya, Allah ya ce ni kadai, farhabuna, za ku ji tsoro. Kalmar rahaba shine ashaddul khawf. In an ce rahaba, shine tsoron da yasa jikinka kadai kadawa yake yi, shine rahaba. Tsoron da yasa za ka ga jikin mutum shi kadai yana kadawa. Kamar an ce wani wai ya ga yan fashi, daga ganin su ya rasu, kuma jami'in tsaro ne da uniform, ma ana ganin su kawai sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. To shine rahaba, tsoron da yake iya fitar da ran mutum a jikinsa lokaci ɗaya ya zama ajali. To shi yasa Allah ya ce dai za ku ji tsoro. Wannan ba iya nufin cewa kada ka ga mace ba za ka gudu. A tsoro na bauta Allah kadai kake ji, amma in ka ga maciji dan ka gudu ba ka yi laifi ba, kuma warware umarnin wannan aya ba. Saboda menene? Saboda shari'a ta baka daban in ka ga abin da zai cutar da kai ka gudu. Daga ciki mun ga Annabi Musa da ya ga kisa, me yayi? Fa kharaja minha kha'iban yatarqabu. Annabi Musa ya gudu abunsa. Annabi Ibrahim da ya bakin mala'iku ya ɗauka ne, da ya kawo abinci su ci, da suka ki ci ai ya tsorata. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa. Da suka ki ci sai ya tsorata, saboda ɗabi'ar Laraba in ka ba bako abinci ko abin sha ko kurɓa bai yi ba, to sai a ce bakon sharri ne. To sai tsorata, ya ce to ko da sharri suka zo, dan hankalinsa ya kwanta, suka ce a mu mala'iku ne. Saboda mala'ika kuma baya cin abinci, shi abincinsa breakfast da lunch ɗinsa da dinansa da buɗe bakinsa shine subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallazi zayyana rijala bil lihiya. Tasbihin nan da shi suke breakfast, da shi suke lunch, da shi suke dina, abincin safe, abincin rana, abincin dare. Karya kumallo sai ya tasbihi, sai ya koshi kawai, sai ya ji ɗinɗin cikinsa. Idan abincin rana sai ya tasbihi, idan dare sai ya tasbihi. To shine tasbihin mala'iku. Don haka Allah ya ce wa iyaye, ni kadai, farhabuna, za ku ji tsoro. Kar ku riƙa jin tsoron wani ya raba ku da Allah. Duk yadda wani zai in zai raba ka da Allah, kada ka amince da shi. Tsoro na hakika tsoron Allah subhanahu wata'ala ake ji, ba a jin tsoron komai sai Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa, kuma Allah ya ba mu ikon tuna ni'imomin da ya mana, ba za su irgu ba. Kai kake tuna kuncin da kake ciki, amma don Allah ka je ka zauna ka irga ni'imomin, sai ka gane cewa ya dace da gabanin kai complain ka yi godiya sau miliyan, saboda Allah ya mana ni'ima da yawa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon godiya akan ni'imominsa. Za mu dakata a nan insha Allah, gobe sai mu tashi kan aya ta 41. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله تعالى اعلم. هذا هو ما عندي، بالله التوفيق. عليكم ورحمه الله وبركاته. والله تعالى اعلم. هذا هو ما عندي، بالله التوفيق.